Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware Gidan Gawa. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na ce ai na baka amsa ranar nan. Yanzu nake so ki faɗa min. A'a, sai ranar daren farkon mu. Na faɗa ina sakin murmushi, amma sai na ga shi Amir ɗin ya game fuska kamar bai ji daɗin maganar ba. Ayush, wai yanzu ke ma kin fi son sunanki fiye da a canza miki wani? Kai na jinjina masa na ce i, a bar min shi, ina son sunana. To babu matsala, amma ni dai ba zan kira ki da shi ba. Sai Ayush? Eh, je ki ɗauko littafi na koya miki karatu. A'a, ban so. Na faɗa ina haɗa fuska. Wani kallo ya min tsakiyar ido, bisani ya ce okay. Sai shiru ya ratsa, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Ina son tafiya da ke da zarar an ɗaura mana aure fa. Ya katse shirin namu. Yaushe za a ɗaura? To ban dai sani ba. Ya danganta da abin da Yaya Ibira ya ce. Don Allah ka zauna a nan sai a naɗa ka sarki. Subhanallah. Ayush, kin san abin da kike faɗa kuwa, sarki fa? Allah ya kiyaye min. Ai ba na fata ko a mafarki. Lamari ne mai wuyar sha'ani, mulki tashin hankali ne a nan duniya ma kawai. Ballantana kuma lahira. To ustazu, na ji, kenan sai na hau tunda ba ka so? Wani kallo ya jefe ni da shi, da sauri na sunne kai ba tare da na shirya ba na ce ka yi haƙuri. Hira sosai muka yi a wannan lokacin, ba mu muka rabu ba sai da aka kira sallar la'asar. Ni na koma can ciki, shi kuma ya je masjid. Ko da na shiga ɗaki na tarar su ma suna ta yin sallah. Alwala na ni ma na gabatar da tawa, bayan na gama ne kuma muka taɓa hira. Da dare haka Amir ya zo ya ja ni muka fita waje. Wani gida ya kai ni gun wata tsohuwa mai kirki. Yadda na ji suna ambaton sunan Kamal ya sa na fahimci ita ce gwaggon da suke yawan faɗa. Da za mu tafi wani carbi ta bani mai kyau. Sosai na ji daɗi, na yi mata godiya. Tana da kirki sosai, na faɗa lokacin da muka fito. Ina mai tsayawa bayan wheelchair ɗinsa ina tura shi. Ya ce sosai ma kuwa, kakar Kamal ce. Wai yana nan? Tun bayan da ka kore shi bai sake dawowa ba. Kina son ganin shi ne? Yadda ya min magana cike da kishi sai da na danne dariyata. Sannan na ba shi amsa da a'a. A haka na yi ƙoƙari na canza zancen har muka isa masarauta. Washegari busar sarewa ya tayar da ni daga baccin bayan asubar da na koma. Kamar a mafarki nake jin shelar ɗaurin aurena da Amir. Ƙirjina ne ya shiga bugawa da ƙarfi. Karkaɗe kunnuwana na yi ina ƙara sauraron yadda ake faɗin an ɗaura aure tsakanin Ayodele Lasi da kuma Amir Mandari. A ƙarshe kuma ana shaidawa mutane walimar biki za ta biyo bayan naɗin sarautar da za a yi. Ina cikin wannan hali na fara jin buɗa a can falo. Muryar Anna babba ce ta karaɗe gun tana jero baitocin yabo, yayin da Anna ƙarama kuma ke yin amshi da amin. Wasu hawaye suka surnano min a kumatu ba tare da na shirya ba. Mamma ta shigo tana cewa ki shiga ki wanka mana, yanzun za ku wuce da zarar an gama komai. Za mu wuce ina, ni da wa? Ji wani sakarci. Can a Bengori mana ke da mijinki. Ke kuma fa Mamma? Zan zauna nan sai in kin kawo min ziyara. Ban san lokacin da na je na yi mata wata runguma ba ina fashewa da kuka mai ƙarfi. Rarrashi na ta fara, da ƙyar na iya tsagaita kukan, na je na yi wanka inda ruwana ke jira na kamar kullum. Wurin shiryawa ne bayi suka taya ni na kimtsa, sai a lokacin na fita. Na gaishe da Ami wacce ke yin kamar za ta lashe ni tsabar murna. A can waje kuwa sai shirin yadda za a gudanar da naɗin sarauta ake, wanda za a yi ƙarfe 2 cif-cif bayan sallar zuhur. Amir ji yake kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha tsabar murna. Bakinsa har kunne, yayin da ake ta masa murna cike da girmamawa. Ba shi ya shigo cikin gida ba sai bayan an yi naɗin sarauta, wanda ya zo da ban mamaki. Babu wanda ya yi tunanin Ibira zai zama sarki, sai dai yanda Allah ya hukunta kenan. Kuma babu wanda ya isa ya ja da ikonsa. Hawan Ibira kan karagar mulki shi ne ya ƙara baiwa al'ummar Victoria Falls kan cewa tabbas duk camfi kan cewa sai wanda ababen bauta suka zaɓa zai yi mulki. Da yawan cikinsu waɗanda suka musulunta sun ƙara samun salamar zuci.
Ina zaune kan sallaya na ji muryar shi yana cewa, "Mamma, kun shirya ne? Ku fito mu tafi, Ammi ki tashi mana." Da sauri na jiyo, sai aka yi sa'a mun haɗa ido. Wani kyau na ga ya min na musamman fiye da kullum. Duk tashi suka yi, Anna ƙarama ta so a tafi da ita, sai dai yanayin jikinta na tsufa ya sa Ammi cewa ta yi zamanta, tunda duk family ne da mu da su jini guda ne. Har mota suka min rakiya, banda kuka babu abin da nake yi, ina faman riƙe Mamma wacce ke ban baki. Na yi haƙuri, ai za ta zo. Kawu shi ne a gaba shi da direba. Ammi na hannun hagu ɗina yayin da Amir ke na dama na. Sun saka ni a tsakiya. Haka aka tafi da ni bayan na sha nasiha iri-iri har muka iso. Ban bar kuka ba. A hotel muka sauka, kwanan mu ɗaya, bisani jirgin mu ya cira zuwa Abengoru. Yadda na shaƙi iskan garin sai na ji duk abubuwan da suka shuɗe a rayuwata sun dawo min a kai. Direba ne ya zo ya ɗauke mu. Da isar mu can ɗakin Amir, Ammi ta sa aka kai min kayana. Abu na farko da na fara yi shine wanka sannan sallah. Bayan nan na dawo falo ganin shi Amir ɗin ya shigo. Ammi ta zuba abinci, duk bana ji na daidai amma haka na daure na ci. Ita kuma sai ƙoƙarin yi min hira take. Muna nan zaune Amir ya fito yana baza ƙamshi. Yanda yake sheƙi sai da ya sa zuciyata bugawa, yayin da kuma mugun kishinsa ya fara dabaibaye ni. Shi ma zama ya yi ya ci abincin. Haka muka ta yin hira haɗi da kallo har dare ya ɗan yi sosai. "Ki tashi ki kwanta, kar ki biye wa Amir, zai iya kaiwa ƙarfe 2 na dare a nan." Cewar Ammi, na ɗan yi murmushi tare da yi mata sai da safe. Wanka na sake yi da ruwan ɗumi, na shafe jikina da mai da turare, doguwar riga na saka, na haye ƙaton bed ɗin da ya sha shimfiɗa ta alfarma. Babu jimawa bacci ya sure ni saboda gajiyar da ke tattare da ni. Numfashina ne na ji ya canza gudu. A hankali na ware idona sai na tsinci kaina rungume a cikin ƙirjin Amir, ya rufe mu da blanket har zuwa kai. Na fara ƙoƙarin yaye bargon sai ji na ya ƙara matse ni tare da furta min, "Menene my Ayush?" Ban ce komai ba sai motsin da nake cikin bazata. Na ji ya ƙara rugungume ni. Kiciniyar ƙwatar kaina na fara yi, amma alamu sun nuna tamkar zuga shi nake, yanda ya maida hankali wurin sarrafa ni. Bayan mun tsarkake jikinmu muka ɗauro alwala, shi ya zaɓa mana kayan da za mu saka. Sai a lokacin ya ja mu sallar godiya gun Ubangiji. Bayan ya sallame ya mana dogayen addu'o'i, bisani na je na canza zanin gado. Na shimfiɗa wani. Na kwanta ina lumshe ido. Bacci nake son yi amma tunani barkatai duk sun cika min kwanya. "Baki yi bacci ba?" Na rufe ido tare da jinjina masa kai, ya saki murmushi mai sauti, bisani ya ce, "Duk laifinki ne, ke ce ɗin ta musamman." Ban ce komai ba, shi ma shirin ya tare da kwanciya abinsa. Washegari bayan dai sallar asuba ne zaune kan sallaya ina jan carbi. Amir da ya dawo daga masjid ya zo ya zauna kusa da ni ya fara koyar da ni karatu. Mun ɗauki sama da awa ɗaya, bisani ya shiga wanka. Na zaɓa masa kayan da zai saka, ni na taya shi ya shirya tsaf. Sai da ya feso min kalaman soyayya bisani ya fice. Ni ma wankan ne na shirya cikin riga da zani na atamfa. Na fito falo kenan sai ga muryar Daddy. Tsabar rikicewa sai da hantar cikina ta kaɗa. Wani kallo ya bi ni da shi. Ni kuma bakina ya yi nauyin da zan gaishe shi, Allah ya yi min sa'a Ammi ta fito. Barka da zuwa ta yi masa ba tare da ya amsa ba ya ce, "Me wannan take yi a gidana?" "Matata ce." Muryar Amir ta bashi amsa da yake fitowa daga kicin. Wani kallo Daddy ya yi masa bisani ya ce, "Yaushe ta zama matarka?" "Daddy, don Allah ka mayar da wannan ƙiyayyar gefe. Laifin wani ai baya shafar na wani. Kuma dai ba fa kai ne aka kora ba. Baba ce. Ka sani sarai ba mutuniyar kirki ba ce." Amir bai rufe bakinsa ba Kinza ta bayyana cikin falon. Ta ce, "Amma dai ka san da babu gami tsakanin kaska da kifi ko? Ita ɗin dole ta bar gidan nan." Cikin hasala Amir ya soma yin addu'o'i, da mugun sauri Kinza ta ɓace tana soshe-soshe. Daddy ya nufi ɗakinsa da sauri, sai a lokacin na samu damar zama kan kujera. Ina jin idona na cika da hawaye. Ammi ta take masa baya yayin da kuma Amir ya zo ya tsaya a gabana. "Kar ki ɓata min ranki mana, hasken zuciyata."
Hawayen nan da son samu ne ki adana min su zuwa anjima. Sai ya saki wani murmushi. Na turo baki ina ɗan hararar shi, ya ce au, ba kya so? I ɗin ban so. Ai kuwa ba zan yarda ba. Jira na zubo miki abincin da na girka miki, sai ki sha magani, ko kin bar jin zafin. Na rufe fuskata da tafukan hannu ina mai cewa don Allah ka bari, ban son irin haka. Mutum da matar shi, ya faɗa a shagwaɓe. Ni abin dariya ma ya bani, na kuwa ƙyalƙyale daga can saman bene na ji Kinza na kwaikwayo na. Wai sai yaushe za a ɓatar da waccan abar? Na jefo masa tambaya. Ya ce duk ranar da Allah ya ce, tunda dai Victoria Falls ta gyaru, ai madalla. Amma fa Kinza son ka take yi. Ai mun raba kaya da ita tun ranar da ta fahimci na fi ƙarfinta. Na ji ajiyar zuciya na ce ka san kuwa da har duniyar su Andri ya kai ni? Daga yau kar na sake jin kin yi zancen su. Tashi mu je kicin ki gani. Ban musa ba na miƙe muka je. Sandwich ya min na zuba a plate sannan muka dawo falo muka ci. Bayan mun gama ne ya bani magani na sha sai na wuce can bedroom na kwanta. Babu jimawa bacci ya ɗauke ni. Andri ya zo min a mafarki cike da murna da alfahari yake cewa na ji daɗi sosai Ayodele da kika kawo ƙarshen zalunci. Ki riƙe mijinki sosai, shi ɗin zinariya ce mai wuyar samu. Ba don ƙarfin imaninsa da kuma riƙo da addini ba, da tuni mutanen Victoria Falls sun kawar da shi. Andiri, na yi kewarka sosai, me yasa ka bar zo min? Ai sai ka zo ko a siffar ƙwarangwal ɗin ce. Wannan zuwan nawa shi ne na ƙarshe, daga yau ba za ki sake ganina ba. Idona ya ciko tab da ƙwalla na ce don me yasa? Komai ya zo ƙarshe sannan tunaninki ma ya kusa komawa na normal mutane. Yanzu Kinza ce kawai ta yi miki saura. Saura kawai ki kawar. Ta yaya kenan? Za ta zo yanzu don cika umarnin Alhaji Mandari. Zai aiko ta ta kashe ki amma ba za ta yi nasara ba. Shi ne zai mutu. Ya mutu kuma? I mana. Haka ne alƙawarin da aljanai suke yi. In ba su yi nasara ba sai su kashe mutum. Ko bakinsa bai rufe ba na fara jin yanayin ɗakin na canzawa. Ta ido ya yi min nuni da yanda zan yi, wato na fitar da ruhina daga gangar jikina. Haka kuwa aka yi. Ko kafin Kinza ta maƙure gangar jikina tuni na fice. Da taimakon Andrew muka nakasa ta ta yanda ba za ta iya yin wani kataɓus ba. A gaban idona take nishin azaba, bisani ta koma inda ta fito. Andiri ya dangwala min da hannu yana mai buɗe bakina ya ciro wani abu kore haka ma a idona yana murmushi ya tafi ya bar ni. Kukan da Kinza ke yi ya karaɗe kaf ilahirin unguwar, ni ma shi ya tayar da ni daga bacci. Na yi addu'a tare da yin miƙa na sauko. Cacaniyar mutane ya sa na fita zuwa babban falo sai na taras da Usman da Amira da yaranta waɗanda ke ta yin kuka. Na buɗe baki da niyyar yin magana sai ganin Alhaji Mandari na yi yana ƙoƙarin tashi sama kamar yadda tsuntsaye kan yi, yayin da kuma bakinsa ke fitar da kumfa. Hankalina ya tashi, mafarkin da na yi kuma ya faɗo min a rai. Da ƙyar aka iya ɗaukar Alhaji zuwa asibitinsa. Duk ƙoƙarin ceto ransa da ake abu ya ci tura saboda yadda jinin jikinsa ke tafiya. Sannu-sannu yana ragewa kamar da akwai mai zuƙe shi. Kwanan Alhaji Mandari 3 a asibiti kafin ya ce ga garinku nan. Fatar jikinsa ta yi fari fat, tsabar babu ko ɗigon jini. Wanka aka yi masa aka kai shi gidansa na gaskiya. Ahalin gidan sun shiga tashin hankali musamman Amir. Don duk yadda na so na kwantar mashi da hankali ya ƙi saurara ta. Haka aka yi zaman makoki har kwana 7, tuni na ɗan saba da dangin Ammi waɗanda suka zo gaisuwa, haka ma 'yan uwan Amir. Bayan wata guda da rasuwar Alhaji, Amir ya sa aka yi wa asibitin saukar Alƙur'ani musamman ma mutuware. Sabbin ma'aikata ya fara ɗauka, a nan ne fa muka gamu da Aisha, cikinta ya fito sosai har an fara lissafin haihuwa. Mun yi hirar yaushe rabo, ta bani labarin abubuwan da suka faru da ita, mafarkinta da kuma dawowarta da aka dinga mata roƙon Allah da rubutu tana sha. Sa'ilin da na sanar da ita mun yi aure ni da Amir, bata iya ɓoye tashin hankalinta ba sai da ta nuna min bisani ta wayance. Sai bayan na zo gida ne na tambayi Amir wayata, ashe duk tsawon lokacin nan tana gare shi.
Tunda duk kayana shi aka ba. Ai kuwa ya ban abata, ban yi jinkirin sayen data ba na hau WhatsApp. Duk mutanen da na sani a ranar mun sha hira, ciki kuwa har da Fatima wacce ke can Zimbabwe. Ta shaida min nan da wata 2 za su dawo. Cikin shirin tafiya aiki na shirya tsaf cikin kayan atamfa. Amir ya dube ni ya ce, "Wai ba za ki haƙura ba har wani satin ba?" Na dube shi tare da rausayar da kai na ce, "Don Allah ni dai a bari na je. Tunda dai ban je mission ba, ai gwara na koma bakin aiki." Ya ɗan langwaɓe fuska ya ce, "Don Allah a kula da ni to kafin a tafi." Gabana ne ya faɗi domin tun daren farkon mu Amir bai sake waiwayata ba. Na yi doro da ido na ce, "Ka bari har zuwa dare don Allah." Ya maƙale kafaɗa ya ce, "Na ƙi wayan, ni dai a kula da ni please." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.